Barka da warhaka, a Barista Musa Suba.
Barka ka dai, Malam Najib.
To, yau me kake so ka bayyana ranka ne?
Abin da nake so in magana a kai shine jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta ƙaddamar da kamfen ɗin zaɓe a ranar Alhamis kenan da ta wuce. Kuma a wannan kamfen ɗin mun ji kalamai masu tsauri irin na shugabanni, wanda bai kamata a ce shugabanni suna irin wannan kalamai ba. Mun ji inda shi gwamna yake tsinuwa da zage-zage da sauran abubuwa wanda bai kamata a ce shugaba yana yi ba. Abinda muka ɗauka shine gwamnatin jam'iyyar APC ya kamata ta fito fili ne ƙarar ta gaya ma mutane kuma wani manufa ya rage mata, wadda a cikin wannan shekara 8 bata nuna ma al'umma ba, bata nuna inda aka dosa ba. Mun ga abin da jihar Kaduna ya same ta, mun ga inda al'umma suka fada, mun ga yanayi da kuma irin rayuwar kunci da al'umman jihar Kaduna suka shiga, mun ga yanayi inda bashi ya kai 'yan jihar Kaduna, mun ga yadda 'yan jihar Kaduna suka rasa sana'o'insu, suka rasa karatunsu, suka rasa asibitocinsu, suka rasa kusan komai na more jin daɗin rayuwa sakamakon irin wannan mulki da gwamnatin APC take yi ma al'ummar jihar Kaduna. To kuma kaga shi harka ta zaɓe, harka ta siyasa, harka ta demokradiyya ba harka ba ce ta zuwa ka roƙi mutane ka ce ka tuba, ka bada haƙuri, kai wannan, kai wannan. Harkar demokradiyya ba maganan tuba ba ne. Tuba shine ka tuba ka bar abin da kake yi. In yau tuba ce ta hakika Nasiru El Rufa'i yake yi, da ya kamata ya tuba ya nemi yafiya ga al'ummar jihar Kaduna, wanda suka ga za su yafe mishi su yafe mishi.
To amma barista, ai wannan shine kamar tubar da ya yi, tunda yana roƙon a yafe mashi kuma yana tallata ɗan takarar shi da ke zuwa gaba, a Malam Uba Sani.
Sannan kuma To ai tuban mazuru ne. Duk tuba kamata yayi da ya tuba sai ya ce to shikenan, in kun ga dama jama'an jihar Kaduna ku yafe min, jam'iyyar APC ta riga ta gaza, jam'iyyar APC kar ku sake zaɓenta. Amma wannan maganganu da ya, ina tabbatar mishi cewa babu wani ɗan jihar Kaduna da zai manta ko ya yafe irin wannan rayuwar kunci da aka saka shi a ciki.
Duk da aikin da aka yi?
Babu wani maganan ayyuka. Ai ayyuka za mu zo kansu yadda suke magana. Maganan aiki, demokradiyya ba maganan aiki bane, ba maganan titi bane ko gada. In mutum yana so ya nuna mana demokradiyya akan haka take, ai da ni da Malam Nasiru El Rufai, ai dukan mu duk tare muka yi karatu, tunda mun yi karatu ne a zamanin mulkin soja, mun yi karatu a lokacin da ake shi kyauta. Ai sojojin ba zaɓen su muka yi ba. Haka kuma gadoji da ake duk magana, an yi wannan gada ƙwaya ɗaya, an yi gada ɗaya can. A je Lagos a ga yadda aka yi gadoji ba iyaka, ai gwamnatin mulkin soja ne. Hanyar da ta tashi daga Abuja har zuwa Kano gwamnatin mulkin soja ne. Duk abubuwan nan da kake gani, harkar demokradiyya daban, harkar gwamnati daban. Kowane fasali na gwamnati muna da na sarautar gargajiya, muna da ta mulkin soja, muna da kuma ta demokradiyya. Sunan a jihar Kaduna ba 'yan demokradiyya ba ne, ba su gaji demokradiyya ba, kuma demokradiyya suke so su ƙarfafa ba. Shi wannan ɗan takara da yake talla, Uba Sani, Uba Sani babu irin gudun wadda bai bayar ba wajen karya demokradiyya. Yau Uba Sani kowa ya san yadda aka yi ma ya je majalisa. Mu mun yi majalisa, ba mu yi majalisa a matsayin yaran wasu ba, amma Uba Sani ya tafi a matsayin yaron gwamna ne. Ya tafi a yanayi wanda yake gwamnoni su ne suke zaɓen kwamitoci da za su saka yaransu su riƙe. Ai ba zaɓe aka yi ba balle a ce Uba Sani ya ci zaɓe an mai da shi shine shugaban kwamitin bankuna.
To, ai ya ce Ya ce zai je ne da ƙudurin ya karɓo ma jihar Kaduna bashi, kuma ya cika wannan ƙuduri nashi.
To kaga ko mummunan ƙuduri ya tafi da shi, saboda ai yanzu me yasa baya ma al'ummar jihar Kaduna maganar bashin da suka ciyo? Yau Uba Sani tunda takarar gwamna yake, ya gaya ma jama'ar jihar Kaduna adadin bashin yanzu da yake kan gwamnatin jihar Kaduna, wanda ni a ƙididdiga ta ya kai naira miliyan 650,000 a yanzu. Uba Sani da yake so ya zama gwamna ya gaya ma al'ummar jihar Kaduna shin yaya za a yi a biya wannan bashi, shin menene matakan shi da ya ɗauka wanda zai ga cewa lalle an biya basu suka nan ba tare da an kuntata ma talaka ba. Amma abin da kenan kullum sai Uba Sani ya zo kawai ba labarai ya ce shi yayi bill, yayi motion, yayi wannan. Ni tsohon dan majalisa ne, kuma na riga Uba Sani zuwa majalisa. Kuma duk magana Babu wata rawar gani da ya taka, kuma ba gaskiya yake gaya ma mutane ba.
Bai taka rawar gani ba?
Zaman majalisa ba zama bane wanda ake yi na gasa, ba zaman gasa bane. In yau zaman gasa ake yi, Uba Sani ko kuduri ɗaya ba zai iya gabatarwa ba. Kuduri da kuma bill, bill da kake gani, bill, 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 yan majalisa ke yin bill, ba mutum ƙwaya ɗaya ke yin bill ba. Kuma duka bills ɗin Uba Sani da yake magana ƙwaya biyu ne rak shugaban ƙasa ya sa ma hannu. Kwaya biyun nan ko su ne na gyaran dokar bankuna, sai kuma gyaran dokar wannan Hukuma ta menene, Asset Management Corporation, mai sunanta AMCON, wanda take, ban san sunanta.
Kadarori ko
Yawwa, hukumar kadarorin nan. To ta ina wayannan abubuwa, dokokin nan ƙwaya biyu rakfa su ne kadai wanda aka sa hannu, wanda Uba Sani ya gabatar. Shi kuma din ba ma shi ya gabatar, gwamnati ce ta gabatar da abin ta hannun Uba Sani, saboda shi ne shugaban wannan kwamiti na bankuna.
To ana cewa ya yi rawar gani ya
Babu wata rawar gani. Kuma idan misali rawar gani ce yayi wai kan kuduri kaza, kuduri kaza, kuduri kaza, to su bashi a majalisar mana tun da ya fi kowa iya. Su bashi majalisar mana, me yasa za su kawo shi jihar Kaduna ya zama gwamna?
To shi yasa ake so ya zama gwamna, kila dan za a ga
To ai harkar gwamna ba kuduri bane, harkar gwamna ba bill bane. Tun da shi gwani ne yadda yake nuna, sai ya tsaya a majalisar tun da ya fi kowa. A bakin Uba Sani nake jin tun 1999 ba a taɓa dan majalisa irin shi ba a jihar Kaduna, ba a taɓa dan majalisa ma irin shi a arewa ba.
Eh, haka magoya bayan shi ke.
Yawa, kuma a bakin Uba Sani nake jin hatta Sula Audu Kwari wanda suke tare shi bai taɓa komai ba. A bakin shi nake ji hatta su Abbas Tajuddin, su Babawo, su waye wanda suke Hausa su ma ba su taɓa komai ba. Shi kaɗai ne ya taɓa yin bill wanda shugaban ƙasa ya sa hannu. To idan Uba bai sani ba, shi ba ne a cikin harkar nan.
Barista.
Mun yi bill, mun yi bill, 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 bill na doka, na doka, na doka, sai da muka yi 300 da wani abu, amma Buhari bai sama ko 50 hannu ba. Saboda haka maganan wai bill, bill wane ne? Yanzu misali in ka ce kana son yau a je a yi ma mutanenka abu kaza, ai kaza, waye duk cikin yan majalisa wanda baya so? Waye kuma ba zai iya tashi duka wannan abubuwan ba? Amma an sa musu hannu? Ba a sa ba. Bata lokaci ne da bata kuɗaɗen al'umma. Uba Sani gudunmuwar da ya bayar wajen ruguza tattalin arzikin Najeriya, tattalin arzikin mutanen da yake cewa ya kare, wallahi tallahi babu wani dan majalisa da ya bayar. Shine shugaban kwamitin bankuna, ƙarƙashin su bankunan suka durkushe, ƙarƙashin su wannan dala, ko kuma in ce maka naira, ta yi faduwar yan bori, ƙarƙashin su naira ta rasa darajar ta gabaki ɗaya. Kai dan lalacewa ma, ƙarƙashin kwamitin Uba Sani hatta gwamnan bankin Najeriya ya ce shi dan APC ne, ya buga fasta duniya da ta gansu.
To amma dai jama'a talakawa suna ganin cewa kamar babu shi babu kamar shi, shine ya taimaka ya ba da bashi a Kaduna, kuma wanda ya baiwa ɗaiɗaikun mutane bashi. Ya ba da su kake kallon wannan?
Yau ta ai wannan cuta ne da damfara.
Kamar ya cuta?
Cuta ce, saboda bashi suka ciyo suka bada bashi. Yau ina son duniya ta sani, wanda bai sani bai sani, abinda ita kanta babban banki take bin gwamnatin tarayya da sunan bashi, irin wannan kuɗa da suke raba ya kai naira tiriliyan 20 da wani abu a yanzu haka. Saboda haka basussuka ne za su ce sun karɓa, su ce sun ba wasu. To yanzu tun da bashi ne, su gaya mana mutum nawa suka fara biyan bashin, su gaya mana mutum nawa suka ba. Sannan menene burgewa ka je ka ɗauki kuɗin ƙasa na mutane miliyoyi, ka zaɓi mutum 10, 20, ka ce ga su ka ba su bashi? Ba kuɗin ka bane, ba kuɗin gidanku bane. Sannan kuma kuɗaɗen nan biyan su ne za a yi. Kuma a cikin waɗannan kuɗaɗen bashin su sun fi amfana fiye da kashi 80 na bashi, su suka amfana da shi, ba ya mutanen Najeriya.
Ya ce ya taimaka ma 'yan
Ba taimako ya ba, ba taimakawa ba ne, sun dai taimaki kansu. Yanzu ba irin siyasar da suke so kenan su fito da ita ba, na bauta da kaskanci, wai a in Uba Sani ya ci zaɓe a za a ji hanta za a to waye za su ma irin wannan siyasa na kaskanci? Waye zai zauna yana jiran wanda yake mulkan shi, shi ne zai riƙa ɗaukan kuɗin cefa ne yana bashi? Ba wanda zai saurare su, ba wanda yake saurare su, ba kuma wanda ya yarda da irin wannan maganganu da suke, idan ba gaskiya ba ne. Na gode.